حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Laraba bayan dogon hutu da muka yi saboda munasaba ta ibada ta azumin watan Ramadan. Yau za mu ci gaba da karatu 29 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 27 ga watan huɗu shekara ta 2025 miladiya. Zama na 81 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Al-Fusul fi Siratin Rasul, wallafa shehu malami Al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, muna karatu ne a cikin fasali da masu tahqiqi suka yi matake da khasa'isu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inda muka fara magana a ciki Imam Ibn Kathir yake tattauna mana dangane da saɓanin malamai cikin ambatan khususiyat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin malamai suna ganin kawai wani ɓata lokaci ne zama ana tattaunawa akan khususiyat na manzon Allah, saboda wasu hukunce-hukunce ne da suka keɓance shi, suka shafe shi, kuma wato ainihin ya tafi da abinsa. Ku dai ku mai da hankali akan abin da ku aka wajabta muku ko aka haramta mu. Haka wasu daga cikin malamai suke da fahimta kamar yadda mun tattauna da ku. Amma Imam Ibn Kathir yana da wata fahimta ta daban ta cewa lallai karanta khususiyat na manzon Allah wannan karatu ne kuma ana buƙatarsa. Shi yasa ya kawo mana maganar Imamun Nawawi, wanda shine abin da muka karanta na ƙarshe. Muna tsaka da karanta maganar Imamun Nawawi ma muka datse karatun, inda Imamun Nawawi yake cewa lallai yana da amfani karanta khususiyat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace walau qila bi wujubihi lam yakun ba'idan. Yace kai da za a ce wajibi ne ma, da hakan wato ainihin ba a yi laifi ba, in ji Imamu Annawawi. Ya ƙara matsawa ice ai idan ba a karanta khususiyat na manzon Allah, wani in ya je ya karanta wani hukuncin da yake banci manzon Allah, sai ya je shi ma ya aiki da wannan hukuncin yana mai koyi da manzon Allah bisa jahilci. Ice to iya a ce ma wannan shine kaɗai amfanin karanta khususiyat na manzon Allah, ka gane hukuncin da yake bance shi da kuma wanda kai za kuke musharaka da shi a ciki, ya isa falala, in ji wato ainihin Imam Annawawi. To za mu ɗora a cikin a inda muka tsaya. Ice wa amma ma ya ƙa'u fi athna'il khasa'isi, wa amma ma ya ƙa'u fi athna'il khasa'isi, amma abin da yake faruwa dangane da wasu khususiyat na manzon Allah, mimma la fa'idata fihi al-yawm, wanda babu fa'ida a cikin karatunsu a wannan zamani, faqalilun jiddan. Ice khususiyat na manzon Allah da ba fa'ida cikin karanta su ‘yan kaɗan ne matuƙa. Ice la takhlu abwabul fiqhi an mithlihi litadarrub. Ice wanda kuma littattafan fiqhu su ma ɗin sun ambace su don wato ainihin ilimi da kuma wato ainihin ya sunansa tadarrub wa ta'allum kenan, wa ma'rifatul adilla, da sanin kuma dalilai, saboda in ka karanta hadisi kaman kana ƙara wa taskar dalilanka ne wato ainihin kayan aiki. Sai ce wa amma jumhurul ashabi, shi Imam Ibn Kathir kenan, ya ce wa amma jumhurul ashabi, amma su kuma mafi yawan al-ashab yana nufin ashabu mazhabina, ‘yan mazhabanmu, ‘yan shafi'iyya kenan. Shine wa amma jumhurul ashabi falam yu'arriju ala dhikrihi Ibnu Khair, ala ma zakarahu Ibnu Khairan wa Imamul Haramain. Ice jumhur na malaman shafi'iyya falam yu'arriju ala ma zakarahu Ibnu Khairan, ko kula abin da Ibnu Khairan ya faɗa ba su yi ba, wa Imamul Haramain da abin da Imamul Haramain ya faɗa. Mun karanta da ku a baya ambaci ra'ayin wato ainihin Ibnu Khairan da Imamul Haramain, su ne suke ganin babu wani fa'ida cikin zama ana karanta khususiyatun rasul. Ice bal zakaru zalika mustaqsiyan li ziyadatil ilmi, ice sun ambaci haka saboda a ilimi, la siyama al-imam Abu al-Abbas Ahmad bin Abi Ahmad ibn al-Qas at-Tabari sahibu kitab at-Talkhis. Ice musamman ma wannan malami shi ma ya tattauna akan khususiyat na manzon Allah. Ice wa qad rattaba al-hafiz Abu Bakr al-Baihaqi ala kalamihi fi zalika. Haka shi ma Imam al-Baihaqi ya zo ya dora akan maganar wannan malami a cikin Sunanuhu al-Kabir. Walakin farra'a kathiran min zalika ala ahadisa fiha nazar. Sai dai ya yawaita kawo hadisai shi Imamul Baihaqi waɗanda wato ainihin akwai ta cewa a cikin ingancinsu. Ice sa'adhkuruha insha Allahu ta'ala, da sannu zan ambace su in Allah ya so ya yarda. Ice wa qad rattabul kalama fiha ala arba'ati anha, sun gina zance dangane da khususiyat na manzon Allah akan zubi huɗu. Al-awwalu, zubi na farko, ma wajaba alaihi duna ghairihi, abin da ya wajaba akan annabi amma banda waninsa. Kun za akwai abin da wajibi ne akan manzon Allah, amma mu kuma ba wajibi ba ne akan mu. An gane? To sun ambaci wannan a zubi na farko. Athani, zubi na biyu, ma haruma alaihi duna ghairihi, abin da yake haramun ne a kansa amma halak akan waninsa. Shi ma wannan kaga kenan misali, kaga ai halak ne annabi ya auri mace sama da huɗu ko? To shine abin da yake mu kuma haram ne akan mu mu auri mace sama da huɗu. To shine ma haruma alaihi duna ghai a ya sunansa amma haruma alaihi duna ghairihi, abin da yake haramun a kansa banda wato ainihin waninsa, ko kuma kamar misalin da bai hau ba. Athalis, abu na uku, ma ubiha lahu duna ghairihi, abin da aka halatta masa saɓanin waninsa. To shine zaka ɗora auren mace sama da huɗu. An halatta mar auren mace sama da huɗu, shi kuma waninsa an haramta masa. Arrabi'u, abu na huɗu, makhtussa bihi min al-fada'il duna ghairihi, abin da aka keɓance shi da shi na falala saɓanin waninsa. Annabi yana da falaloli nasa ne shi kaɗai, ba wanda ya tarayya da shi, Duk cikin annabawa da manzanni. Fa zakaru fi kullum minha ahkaman nikahi wa ghayraha, sai suka ambata su malaman fi kullum minha, a cikin kowanne zubi daga cikin waɗannan zubi, ahkaman nikah, hukunce-hukunce na aure, wa ghairaha, da wasu ma hukunce-hukunce. Abinda Ibnu Kafir yake nufi, a zubin farko abin da yake wajibi akan manzon Allah amma ba wajibi a kansa ba, sai su zo a cikin aure sai su ambata ma a zamantakewa ta aure, daga yin auren zuwa zaman auren zuwa saki kaza, wato ainihin wajibi ne akan manzon Allah amma kai ba wajibi ba ne akan ka, da kuma ma wasu hukunce-hukunce. Haka ma ma haruma alaihi duna ghairihi, abin da yake haram ne akan manzon Allah a harkar aure amma halak akan waninsa. Ma ubiha lahu duna ghairihi, abin da aka halatta mar a harkar aure amma kuma aka haramta waninsa. Haka haka suka ringa yi. Shine abin da yake nufi fa zakaru fi kullum minha ahkaman nikahi wa ghairaha. Yace wa qad ra'aitu an urattiba ala nau'in akhar, ya ce ni kuma tabbas ra'aitu, ni na ga cewa an urattiba, ni kuma zan tsara nawa, ala nau'in akhar, a wani nau'in na daban. Ni ba irin salon su zan bi ba cikin magana akan khususiyat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice zai bi salo ne wanda yake aqrabu tanawulan mimma zakaru insha Allah ta'ala, wanda zai fi sauƙin ganewa da fahimta fiye da yadda su suka tsara da yardar Allah. Ice fa aqulu billahi tawfiq, ice to sai nake cewa dace kuma na Allah ne. Al-khasa'is ala qismain, to zai shiga yi mana magana can duk sharar fage yake mana. Ice to al-khasa'is ala qismaini, khususiyat na manzon Allah fa zubi biyu ne. Ahaduhuma, ɗayan biyun, makhtussa bihi an sa'iri ikhwanihi min al-anbiya, abin da yake ɓanta da shi koma bayan ƴan uwansa annabawa, bi ma'ana hukunce-hukuncen da nasa ne shi kaɗai, sauran annabawa da manzanni ba su tarayya da shi a ciki ba. Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Athani, zubi na biyu, makhtussa bihi min al-ahkami duna ummatihi, abin da yake banta da shi na hukunce-hukunce saɓanin al'ummarsa. Wai me isa ake ta wannan maganar ne na abin da annabi ya keɓanta da shi, ya keɓanta da shi? Saboda al'aslu at-ta'assi, asali koyi da manzan Allah, asali da kai da ni da manzan Allah duk hukuncin mu ɗaya a cikin al'ahkamu shar'iyya, halak da haram, komai da halak a gun annabi halak ne a kanmu, duk haram a kansa haram ne a kanmu, saboda shi ne abun koyinmu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Allah ya sa an gane. To shi isa duk abin da kuma ba a buƙatar kai koyi a ciki da shi a ciki kuma, to sai an kawo dalili. Allah ya sa an gane. Ko auren mata taran nan da yi ko sama da haka, da ba a iya kawo dalili ba, baka isa ka hana wani auren mace sama da huɗu ba. Allah ya sa ana tare da kenan idan kana da fiƙihu, duk lokacin da kuke tattauna da wani sai ka kawo wata magana cewa a yi koyi da annabi, annabi ya yi kaza, sai ce ma a wannan ai min khususiyatihi, yana cikin khususiyat na manzo Allah, to sai ya ka dalili. Allah ya sa an gane. Yawa. Kada ya ce ma ai wannan khususiya ce ta manzon Allah, in ka ce ba khususiyarsa ba ce, ce ka ka dalili, kamar ya ka ka dalili, ai shi zai ka dalili. Ka san da yawa ana muku wayo in an zo tattauna, wanda ya magana ne zai ka dalili, amma wai sai ce ma wai ka kawo dalili. Akwai wani ɗan bid'a da na yawa raddi rannan, haka kawai ya je ya samu wani irin masu buge-bugen wayan nan ta social media, ya buga min waya suna jayayya, in ka zo faɗuwa ba za ka kira sunan manzon Allah ba, Allah za ka kira. Wai sai ya ritsa shi, Wai ya kama dalili inda Allah ko manzan Allah ya ce kar a kira Allah, kar a kirawo manzan Allah, Allah kawai za a kira. Ai kai ka kawo sabuwar ibada, ka ce ai wa manzan Allah ibada ta alisti'ana. Saboda kai za ka ka dalili, ba ni zan kawo ba. Idan baka gane ba, wani zai ta wahalar da kai. Bari in ƙara ma misali. Asali wannan robar babu ita, asali babu wannan robar, shine asali. Wanda ya ce akwai ta shi zai ka dalili. Ba zai zo wani ya ce ma ai akwai wannan robar a cikin ɗakin nan, kai kuma ka ce babu, wai kai da ka ce babu kai za ka dalili. Ai kai asa dama babu, ai asali ce. Saboda haka babu. Duk wanda ya da'awar abin da babu shi, to shi zai ka dalili. Ko ba a gane ba ne? Yasa ka ringa karanta littattafan Ibn Hazm, zai koya ma kafa hujja, ka shaƙe wuyan mutum ya rasa yadda zai. Amin. Masu ta haƙiƙi suka ce makhtassa bihi duna ghairihi min al-anbiya, abin da annabi yake banta da shi saɓanin waninsa a cikin sauran annabawa. Shi kuma Ibn Kasir kawai ya ci gaba da zancensa, ya ce ammal qismul awwal, shi zibi na farko. Wanne ne zubi na farko? Shine abin da yake banta da shi na hukunci banda sauran annabawa. Ice fa fi sahihain, kaga Ahlus sunna ko kaga kuma magabata ba surutu kawai. Fa fi sahihaini, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, an Jabir bin Abdullahi, ta hanyar Jabir dan Abdullahi bin Amr bin Haram al-Ansari radiyallahu anhuma, qala, ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, u'titu khamsan, annabi ya ce an bani abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i, ba a bawa wani ba ko ƙwaya ɗaya daga cikin annabawa ƙabli, kafin ni. Shine malamai suka ce wannan sarahatan a hadisin annabi ya faɗa min khususiyatihi ne, sun keɓance shi ne shi kaɗai. Ice ba a bawa ahadun ba min al'anbiya'i qabli. Menene abu na farko? Nusirtu birru'bi masirata shaharin. Nusirtu, an ƙarfafe ni, an bani nasara, birru'bi, da tsoro, masirata shaharin, tsawon tafiyar wata guda. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da i kaɗa gangar yaƙi zai yaƙi suwa ne, saura wata ɗaya a ji yaƙin, hankalinsu ya gama tashi, sun gama ruɗewa. Ka san in ka tsorata mutum to 50% nasara kenan, sauran sai dai kawai ka bi shi ka tattaki. To shi yasa annabi ya faɗa nusirtu birru'bi masirata shahari. In Allah ya taimake ka kana da irin wannan ban tsoro ɗin, ka gode wa Allah. Wata rana a Mandawari kwandasta ita so zai min rashin kunya, ni ban san me ya faru ba. Ina yin magana kawai sai na ga ya koma mota. Nusirtu birru'bi masirata shaharin wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Abu na biyu, ju'ilat, an sanya, li a gare ni, al'ardu ƙasa, masjidan, ƙasa ana nufin duk ƙasa, duk duniya ko ina. Masjidan, masjid ana nufin makanu sujudi, gurin yin sallah ne a gare ni, ni da al'ummata. Wa tuhuran, kuma ƙasa a bar yin tsarki ce ga al'ummata. Za mu karanta a ƙasa me annabi yake nufi. Fa ayyu, abu na biyu ko fa ƙarin bayanin abu na biyu ne wannan. Fa ayyuma rajulin min ummati, duk wani mutum a cikin al'ummata, adrakatuhu salatu, da sallah ta same shi, to falyusalli, kawai yayi sallah, ba sai ya dawo masallaci ba. Amma wannan kaga akwai bayani. Idan Ina inda malamai suka ce in an yi kiran sallah yana jiyowa, to wajibi ne ya zo masallaci. Ana ganewa? To sai dai kuma ana tattauna kiran sallan da sifika ko da baki. Saboda da sifika kam a iya yin kiran sallah a masallacin sarki da asuba fa kana nan kaji. Idan ba masallaci sai masallacin sarki sai ka tafi, ko kuma da baki ake nufi. Allah ya sa an gane. Mu dai ba fiqihu muke ba. Abu na biyu, wa ju'ilat ko kuma wa uhillat liyal ghanaim. Abu na uku ko kuma an halatta mun ganima. Kun dai san ganima, ai mun ji yaƙe-yaƙe da ku da yawa a cikin wannan littafin. Walam tahilla li ahadin qabli, bata halatta ba ga wani annabi kafina. Abu na huɗu, wa u'titu shafa'a, kuma an bani ceto. To wannan ai ba shi kaɗai aka ba ceto ba, kai ma da kake gani na zaka iya yin ceto in Allah ya baka izini. ‘Ya'ya da suke mutuwa suna ƙanana za su ceci iyayensu. Suratul Baqara da Ali Imrana za su yi ceto. Azumi zai yi ceto. Mala'iku za su yi ceto. Annabi Musa da Isa da Ibrahimu da Adamu duk za su yi ceto. Allah ma zai yi ceto. Allah ya sa an gane. To amma me annabi yake nufi? A cikin nau'ika na ceton akwai wanda nasa ne shi kaɗai za mu karanta. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yub'athu ila qaumihi khassa, kuma ya kasance ana turo annabi ne zuwa ga al'ummarsa iya su kaɗai. Wa bu'istu ila nasi amma, ni kuma aka turo ni ga mutane baki ɗaya. Kai ka ce sauran manzannin gwamnoni ne, annabi ne president ɗin. Ana jin an gane. Kaga gwamnan Kano ai iya Kano ne ko ya isa ya je Jigawa ne ya ce ya kafa doka? Gwamnan kaza iya can ne, amma mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu hafizahullah ba. Kaga shi kuma ko ina ko? To shi gara shi ma ina da ɗan limitation in ya zo garuruwan mutane. To shi kuma annabi kawai kowa an man ritaya shi kaɗai ne. Ana ganewa? Ibn Kathir ya ce, fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, nusirtu birru'bi masirati shaharin, an ƙarfafe ni an bani nasara da tsoro tsawon tafiyar wata guda. Ƙila malamai suka ce, ice an ce inji Ibn Kathir, kana iza hamma bi ghazwin, annabi ya kasance in yi nufin ya bi gazwi qaumin, in yi nufin yaƙar waɗansu mutane, urhibu minhu, sai su tsorata da manzon Allah, qabla ay yaqdima alaihim bi shahrin, tun kafin ya zo musu da wata guda. Walam yakun haza li ahadin siwahu, wannan kuma babu wani da yake da wannan in ba shi ba. To Ibn Kathir sai ya hango kuma wani abu da Allah ya bawa Annabi Isa. Wani zai iya cewa in ya ji wannan sai ce, a gashi Allah ya ba Annabi Isa kaza, sai ya tsaya zai warware ma matsala. Sai ya ce wa ma ruwiya fi sahihi Muslim, abin da aka rawaito a wato ainihin sahihu Muslim, hadisin Annawas bin Sam'an al-Kilabi, hadisi mai tsawo da ya magana akan Dujal. Ina jin an gane ad-Dajjal. Wannan a wannan hadisin ice abin da inji Ibn Kathir ya ce abin da aka rawaito a wannan hadisi fi qissati nuzuli Isa alaihi salatu wassalam, cikin labarin saukar Annabi Isa ilal ardi zuwa duniya, akwai waɗanda suke wato ainihin da fahimtar cewa Annabi Isa ba zai dawo ba a cikin musulmi. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya sa an gane. Ana danganta wannan maganar ga Abubakar Gumi, Allah ya masa rahama. Ba daidai ba ne saboda ga hadisi a Muslim, an gane. Amma abun mamaki kuma ɗansa kuma An ce yana ci gaba da maimaita waɗannan magana ɗin cewa Annabi Isa ba zai dawo ba saboda yi wa ubansa taƙalidanci, dama muƙalladi ne. Allah ya sa an gane. Ya gwammace ya bi babansa ibar manzan Allah. Ice to abin da aka ambata na labarin dawowar Annabi Isa duniya, wa annahu, a cikin labarin kuma aka ce wa annahu la yudriku nafasuhu kafiran illa mata, kuma yanda lamarin zai kasance in ya dawo, la yudriku nafasuhu, numfashinsa ba zai taɓa riskar kafiran wani kafiri ba illa mata, face sai ya mutu. Annabi Isa yana yin numfashi in ya taɓa kafiri kawai sai ya faɗi ya mutu. Kaga duk kiristocin nan ba ma za su matso kusa da shi ba, matsiyata. Wa nafasuhu yantahi haisu yantahi basaru, kuma numfashinsa yana tikewa ne iya inda ganinsa ya tike. In Annabi Isa ya ɗaga ido ya hanga, iya inda ya hango a nan numfashinsa zai sauka, kuma duk arnan da yake gurin ya mutu. Allah ya sa an gani, wani makamin nukiliya ne zai dawo da shi. A lokacin kun san siya juju wa ma'ajuj, su Dujjal da tawagarsa, in ba da makamin nukiliya ba kai ya za ka yi da Dujjal? Shi yasa zai dawo ne da tanadi, za a turo shi ne da kayan aiki. To kaga wannan in ka kalle shi sai ka gaba ashe kamar ma ya fi ma na annabi ko? Shi annabi tsoro ne, shi kuma kawai da ya numfashi duk za a mutu. To sai Ibnu Kathir yake so ya gaya ma babu fa wani cin karo da juna fa, ba wani cin karo da juna. To bari mu ji me yake so ya ci. Sai ce fa in kana zalika sifatan, idan wannan abin da Annabi Isa yake da shi wata siffa ce lahu tasa, lam tazal min qabli ayyurfa'a, bata gushe ba tana tare da shi tun kafin Allah ya ɗauke shi daga wato ainihin duniya. To idan haka ne, falaisat naziru haza, to ai ba ta cin karo da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi na manzon Allah nusirtu birru'bi, wannan kuma kaga ba ɗaya ba ne. Ice in ma siffarsa ce tun kafin a ɗauke shi a yi sama da shi. Idan kuma ba siffarsa ba ce, sai da zai dawo za a haɗa shi da wannan. Shi kuma ya ce wa illa, in ji Ibn Kathir, ya ce in kuma ba haka ba ne kenan sai da zai dawo ƙasa aka ba shi wannan, to fa huwa ba'da nuzulihi ila al-ardi, shi ɗin bayan ya sauko ya dawo duniya, ahadu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ai shi ɗaya ne daga cikin al'ummar Annabi Muhammad. Ko ba gane ba? Shi kansa Annabi Isa ba mun fa ya dawo ba a matsayin retired zai dawo, retired general, yanzu ya zama ɗan tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? To kaga in ɗan tawagar annabi ne dama, ai kenan na annabi ne a kayan. Yawwa, Ibnu Kathir ice ya'ani abin da ake nufi annahu yahkumu bi shar'ihi, in ya dawo zai yi aiki ne da shari'ar manzon Allah, wala yuha ilaihi, ba za a yi mar wahayi ba. Wannan yake nuna ma shari'ar annabi ta shafe duk wata shari'a. Allah ya sa an gane. Wani lokaci muna tattaunawa da wani ɗan uwa, sai ke ƙoƙarin wai ya ɗauko shar'u man qablana, wai da ita zai yi takhsisin shari'ar manzon Allah. Kaga wannan ba zai yiwu ba ai. An gane? To ba kai ba ma da kake ƙoƙarin takhsisin shari'ar annabi da shari'ar wani manzo da ya tafi, hatta da shi manzon zai dawo sai dai ya tashi a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba shi ne ba abin da annabi ya gaya wa Sayyidina Umar, law kana Musa hayyan, da ya ga attaura a hannunsa, ice da shi Musan Da aka ba attaurar kaji kake rawar kafa har da wani kwafowa, da yana raye to da ba zai kuɓuta ba a hannun Allah sai in ya bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ishi mutum taɓewa a ce shi addininsa ba abun annabi yake koya ba. In dai za a yi wa Annabi Isa ritaya ya zo ibi annabi, kai kuma ka tasa wani Shehu a gaba, kai shi kake karɓar addini a gurinsa, ka ce ma wai shi ne ma annabinku. To ba da sauƙi ma shi ne annabinku ma Allahnsu ne ma. Ya'ani annahu yahkumu bi shar'ihi wa la yuha ilayhi bi khilaf wa la yuha ilayhi bi khilafiha. Ba za a yi mar wani wahayi da abin da ya saba shari'ar annabi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Allah shine mafi sani, inji Imam Ibn Kathir. Yace wa amma qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, amma faɗin manzon Allah, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mun masallan ƙasa duniya ko ina gurin sallah ne kuma abin tsarki ne. Ice fa ma'ana zalika, abin da ake nufi da wannan, fil hadisin lazi rawahu al-Imam Ahmad, yana cikin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaya fi musnadihi. Kaga za a yi ma sharhin hadisi da hadisi, an gane. Ice annabi ya ce inna man kana qablana, yanda lamarin yake wanda suka kasance kafin mu na al'ummatu, kanu la yusalluna fi masakinihim, ba sa yin sallah a gidajensu. Haramun ne kai sallah a ko'ina, ana ganewa. Wa inna ma kanu yusalluna, sani dai kaɗai suna yin sallah ne fi kana'isihim, a cikin ɗakunan bautarsu. Duk inda ka ji lokacin ibada yayi, sai ka hau a daidaita sahu ka da masallaci ka yi sallah. Kawai su haka shari'ar su suke. To sai mu kuma aka sa mana ju'ilat liyal ardu masjid, aka sa mana ko ina gurin sallah ne malam. Kana dokar daji in lokacin sallah ya malam, kawai kai alwala kai sallah. Wa tuhuran, kuma aka sanya mana ƙasa abin yin tsarki, ya'ani bihi tayammum, abin da ake nufi taimama. Kaji wani ƙarin abin nan, wani ɗan koyon taimama aka koya min taimama, iga kawai ya yi pap, ya kaɗa hannunsa, ya shafa fuskarsa, ya shafa hannunsa, aka ce to a yi sallah, ya ce shi kenan. Aka ce kai addinin nan akwai sauƙi ƙwarai kuwa. Ya za ga wani ai har so yake ya rasa ruwa, musamman da sanyi ne. Yawwa. Fa innahu lam yakun fi ummatin qablana, wannan bai kasance a cikin wata al'umma ba kafin mu. Wa inna ma shara'a lahu sallallahu wa inna ma shuri'a lahu sallallahu alaihi wa sallama wa li ummatihi tawsi'atan wa rahmatan wa takhfifa. An shar'anta wa annabi ne wannan shi da al'ummarsa dan a yalwata musu, a jiƙansu, a sauƙaƙa musu. Duk wannan darajarwa muka ci sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin annabi kuma, wa uhillat liyal ghanaim, an halatta mini ganima. Fakana man qablahu iza ganamu shay'an, ya kasance waɗanda suka gabaci manzon Allah idan suka samu ganima ta wani abu, akhraju minhu qisman, suna tattara wannan ganima ne, fa wada'uhu nahiyatan, sai su ajiye shi a gefe a wani guri ko kan dutse su tare ta a gurin. Wanda yake bibiyar larabcin zai ga na yi wata fassara, na yi ta ne da gangan. Akhraju minhu qisman, asali zan fassara ne sai su cire wani kaso daga cikin ganima. Allah ya sa an gane. Amma nan maganar Imam Ibn Kathir ne, in ka koma nassin hadisi za ga yana nuna ma gaba ɗaya ake tattara ta aji a aji. Idan aka ce akhraju minhu qisman, za su cire wani yanki. To yanzu muna jira Ya sasi da mi da sauran? Idan ci za su yi amfani da shi, to kuma ya annabi ya ce mu kaɗai aka halatta wa cin ganima? Kaga kenan kwata-kwata ba sa ci, kenan gaba ɗayanta suke kaiwa su aji. Fawada'uhu nahiyatan, sai su kai su aji a gefe guda. Fatanzilu narun minas sama'i fatahriquhu, sai wuta ta sauka daga sama sai ta ƙone wannan ganima. An gane? Ba za a ci ba. To me yasa mu aka abin nan halatta mana? Annabi ya yi bayani a hadisi cewa an gane mu muna da rauni, an gane, sai aka sauƙaƙa mana. An gane kan 'yan san abin duniya, sai aka ba mu dama mu ci. A wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗinsa kuma tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa utitu shafa'a, kuma an bani ceto. Yana fa bin khususiyat ɗin ni ina bayani. Yuridu bidhalika, abin da annabi yake nufi salawatullahi wa salamuhu alaihi da wannan magana, al-maqamal Mahmud alladhi yaghbituhu bihi al-awwaluna wal akhirun. Ceton da yake nufi al-maqamal Mahmud, wannan matsayi abin yabo, allazi yaghbituhu bihi al-awwaluna wal akhiruna, wanda da shi mutanen farko da na ƙarshe za su yi kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani matsayi ne da kowa zai burin a ce nasa ne, kowane manzo zai burin a ce nasa ne, amma kuma na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ba muna faɗa ba a zikirin bayan kiran sallah ko wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. An gane? A yaghbituhu bihi al-awwaluna wal akhirun. To wanne ne wannan? A wal maqam alladhi yarghabu ilayhi al-khalqu kulluhum, da kuma muƙami ne wanda halittu baki ɗayansu za su kwaɗayi a kan manzon Allah a cikin wannan muƙami ɗin, liyashfa'a lahum ila rabbihim, dan ya zo ya nema musu ceto a gurin ubangijinsu, liyafsila bainahum, dan yayi hukunci a tsakanin bayi, wa yurihum wa yurihahum min maqamil mahshari, kuma ya sauƙaƙar musu, ya sauƙaƙe musu tsayuwa a filin alƙiyama. Wa hiya shafa'atu allati yahidu anha ulul azmi min ar-rusul kenan. Wahiya, wannan matsayi da nake taimako bayani inji Ibn Kasir, shine ash-shafa'a, wannan ceton, allati wadda yahidu anha, yake kauce mata, ulul azmi minar rusuli, manya-manyan manzannin nan. Me yake nufi suke kauce mata? Asalin abin da zai faru, in Allah busa, kowa ya tashi, aka tattaro kowa, aka taru a filin alkiyama, da ɗan banza da mutumin kirki, kowa ya zo an taru, mala'iku suka sauko, suka yi sahu-sahu, suka kewaye ɗan adam, aka kawo rana daidai kawunan mutane. Allah ya sa an gane. Lokacin da za ka ji ana ainal mafar, to sai Allah ya ki kula kowa. Wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara. Kowa Allah ya ki kula kowa, a shiga musiba, ana layi kamar an bugu, ashe ba abin da aka sha, kawai musiba ce ta ranar alkiyama. Ina da an gane. Sai Allah ya ki kula kowa, ya yi fushi. Mutane sai su gaji, sai su ce kai, Mu je mu nemi alfarma a gurin annabawa da manzanni su sa baki, Allah ya yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Ka san ko a duniya in ana ma shari'a, ba hukuncin da za a yi ne tashin hankalin ba, jika ka dawo ɗin nan ba ka san me za a yanke hukunci ba, ya fi komai tashin hankali. Shi yasa alƙalai su kuka da kansu in an je gaban Allah wallahi. Wani gaba ɗaya in an hukunta shi ba, bai fi a yanke mar wata guda ba ko a ci shi tare 30,000, amma sai a yi shekara 4 ana shari'a. Shi da za a ci shi tare 30,000 ya kashe wajen 300,000 a kuɗin mota. Wani a ajiye shi a kurkuku ba ma san yaushe ne shari'arsa. Wallahi su kiyaye kansu. Duk shari'ar da aka yi a duniya wallahi Allah sai ya maimaita ta. Da wanda ika ƙarar da wanda aka hukunta da alƙalin za a ce duk ku zo, ku zo, sai Allah ya ƙara maimaita ta. Na je ofishin wani darakta a ma'aikatar shari'a, kamar JSC ake ce musu ko, a cikin Audu Bako. Yana ba da labarin alƙalan nan. Allah ya sauke. Wani ca aka yi kawai zarginsa ake wai yana yin wuƙa ina siyarwa da 'yan kidnapping. Kawai aka tukwikwiye shi, kawai aka kai shi. Alƙalin nan ya ringa shari'a ya hana belinsa. A sakamakon baya gida, maƙeri ne, babu wanda yake kula da iyalinsa da 'ya'yansa huɗu. Matar ta koma bara. A wajen baran nan da waye 'ya'ya guda kaza suka mummutu saboda ba mai kula da su. Wataran ta zo kotu, an zo shari'ar mijinta da aka yi wani abu, ita ma ta yanke jiki ta haɗi, ta karye, aka yi menene. Ina ta jagwalgwala ya ƙi ya yi shari'a. Sai da aka yi masa ɗauke shi daga kotun sai aka kawo wani alƙali. Ina duba fayil sai ya ga shari'a, sai ya sa aka kira mutum. Sa aka yi a can ba i ba mutumin haƙuri, i sallame shi, i ba shi 50,000. Shi wa kaga shi a cikin alƙalan akwai na Allah. Ice ka yafe wa wancan alƙali, ice ni wallahi ba zan yafe ba. Zai tashi ya tafi wani abu a wajen, zai ya riƙe shi zai ci gaba da lallaminsa. Ɗaya alƙali ya ce a ka rabu da shi, ka rabu da shi. Wannan daraktan ya ce min nan suke yin ritaya, kaga wani ya dawo ofisoshin nan yana maula. Ice wani a yawon maulan nan zai fita hanya mota ta make shi ya mutu. A haka suke ƙarewa. Maras azzaluman ba, ba wai masu ba kowa ba, azzaluman. Ka tambayi ma'aikatan gidan prison za ka sha labari. Sun cika gidan prison da mutane. To kai ma haka Allah zai ƙi shari'ar kara lahira. Ce ku kai shi wuta ba yanzu ba tukun. Aljaza'u min jinsil amal. Ku kai shi wuta ba yanzu ba tukun, ya zauna ne. In Allah ya wannan fushin mutane sai su nemi kawai a yi hukunci ko mami. To me kauce matan da suke in an je gun Annabi Adam sai ce a'a, idan Allah ya ce kar ka ci bishiyar can na je na lallaba ne mata aika aika, ku dai je gurin wani. Haka za a yi ta kewaya har sai an zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu gani Ibn Kathir zai mana bayani a nan gaba. Shine abin da yake nufi da yahidu anha ulul azmi lima khassahu Allah, saboda abin da Allah ya keɓanci manzon Allah bihi da shi min alfadli na falala wa tashrifi da ɗaukaka. Fa yadhhabu ila aljannati qabla al-anbiya. Daga cikin ceton da Allah ya ware mashi kadai zai yi, banda wannan da ake cewa ash-shafa'atul uzma, Shi zai nemi ceto ma Allah, shine zai tafi ya je ya haɗu gaban al'arshin Allah, yewa Allah kirari, yewa Allah kirari, ya ce da wasu kalmomi da a lokacin aka yi mar installing ɗinsu, shi ma da bai san su ba. Bayana kirari yana kirari, sai Allah ya ce da shi irfa ra'sak sal tu'ta ishfa tushaffa. Daga kanka ya Muhammadu, roƙi mu baka, ka nemi ceto mu baka ceta. Kaga shi annabi ma sai ya nemi ceto kuma an bashi ceta. Shi za Allah ya ce wa ya isa ya ceto a gabansa illa min ba'di izni, in ba bayan ya mar izini ba. Amma ba kaga duk wannan akwai shehun da in ya je annabi yana can yana neman izini, shi kuma yana takwasan mutanensa a babban riga yana kai su aljanna. Kaga kuma da kanku kun yi dariya. Wallahi da kanku kun yi dariya. Ka kalli mu ci gaba. Bayan wannan ceton to ga wani ceton. Fa yazhabu ila aljannati, annabi zai tafi aljanna qabla al-anbiya'i, kafin sauran annabawa. Wa qaulul khazin lahu, da kuma faɗin mai gadin aljanna da zai gaya wa manzon Allah. Idan annabi ya je bakin aljanna, bayan an fama yin hisabin, an ƙetare siraɗi, annabi ya yi meeting point shi da sahabinsa, ya ce mu gama a lahira. Ya ce ya Rasulallah a ina? Ya ce ka neme ni a wurin mizani wajen auna ayyukan bayi, an bana nan ka neme ni a gindin siraɗi. A wani hadisin annabi ya ce za su je ne annaba su taru suna rabbi sallim, rabbi sallim. In an zo wucewa ta siraɗi suna ta roƙon Allah a bar su su wuce, rabbi sallim, rabbi sallim. Amma mutum 1000 suka hau, 999 ne za su rubuta, su ne kasan wuta, ɗaya ne zai wuce. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A can gumban aka ce wa annabi nemi ceto mu baka, kawai yana ɗago kansa sai ce rabbi ummati, Allah al'ummata. A gaskiya ni ne zan fara lissafo ‘ya'yana da iyayena, duk in suka wuce sai ce kuma al'ummata. Amma kaga annabi sallallahu alaihi wasallam, ina gaya mutane ko ba don komai ba a iya hadisin shafa'a ya kamata ka ƙi bin kowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda zai je ya fifita wani nasa ba haka ike yi ba, al'ummarsa ike cewa. Amma kawai zai ka je ka samu wani ɗan damfara wai shi kake bi. To bayan an ƙetare siraɗin ma ba wanda ya isa je ya shiga aljanna, sai annabi ya zo zai kama abin ƙofar aljannan ya ƙwanƙwasa musu. To shine mai gadin aljannan a nan wajen Ibn Kathir ya ce wa ƙaulul khazinu lahu, da abin da mai gadin aljanna zai ce da shi, bika umirtu, da kai aka yi mun umarni. Ka san su mala'iku bayan da ka san wannan harkar wayoyin ne fa da password fa programming ne, duk abin da ba su san shi ba ba za su saurare shi ba. Shine bika umirtu, kai ne password din, kamar haka yake so ki gaya, da kai aka umarce ni kaɗai zan saurara. La aftahu li ahadin qablaka, kar in buɗe wa kowa kafin kai. To ta ina wancan mai babbar rigar zai shiga? Shi ya sani gaskiya. Amin. Wa hazihi, to kaga wannan inji Ibnu Kafir. Idan muka kalli zubin zancen da Ibnu Kafir yake, wannan shafa'a shafa'a ce ta biyu da zai wa 'yan aljanna dan su shiga aljanna. Ita kuma shafa'atul uzma ceto ne da zai wa mutanen filin alkiyama don a yi hisabi. In ka lura da ceton farkon wancan a shafa'atul uzma, Da ceton ahlul janna su shiga aljanna da annaba da manzanni, duk annabi ne zai cece su a wajen. An gane? To amma Ibn Kasir a nan kamar ya haɗe su guri guda ya murɗe, zaka ga yana maganarsu a matsayin abu ɗaya. Saboda haka da ya ce wa hazihi, kaga wannan ceton wa'annan guda biyun yake nufi. Khususiyatun aidan, ita ma dai wani keɓantaccen hukunci ne, laysat illa lahu, ba ta ga kowa sai shi kaɗai ike da wannan, minal bashari kafatan, a cikin mutane ga baki ɗaya ba wani wanda yake da wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa yadkhulul jannata fa yashfa'u ila Allah ta'ala fi dhalika kama jaa fil ahadith as-sihah. Fa yashfa'u ila Allah ta'ala fi dhalika, sai ya nemi ceton Allah a cikin haka, bi ma'ana cikin barin yan aljanna shi shiga aljanna, kama jaa fil ahadith as-sihah, kama yanda ya zo a cikin hadisai ingantattu. Wa hazihi hiya shafa'atul ula, to wannan ita ce ceto na farko. Shi yasa na gaya muku abu biyu ne ya murɗe su guri guda. Shafa'atul uzma ita ce ceto na farko da za a yi, saboda Allah ba zai kula kowa ba. To ita kuma waccan ta 'yan aljanna su shiga aljanna, shi ma wani ceton ne na daban kuma wanda annabi ne shi kaɗai zai yi. An gane? Ice to wannan ash-shafa'atul uzma shine ceto na farko a filin alkiyama, allati yahtassu biha duna ghairihi min ar-rusuli, wanda yake bantu da wanda annabi yake bantu da ita sabanin waninsa daga cikin manzanni. Thumma takunu lahu ba'daha shafa'at, sannan bayan wannan ceton kuma zai zama yana da wasu ceton kuma daga baya barkatai. Me Ibnu Kathir yake gaya ma? Kakka ɗauka wai wannan an ce ma an keɓance shi da wannan ceton shi kaɗai zai yi. A akwai cetuttuka da zai yi kuma na daban. Sauran ceto da annaba da manzanni za su yi duk hadda shi a ciki. Sannan kuma akwai adadin mutanen nan da aka yi mar alkawari shi ma zai cece su su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ukasha ice annabi ka roƙi Allah isa na a cikinsu, ice kana cikinsu ya Ukasha. To shi ma zai yi wannan ceton. Sannan muna sane da zai ceci mahaifin Ali ɗan Abi Talib, ceton da ba zai fidda shi daga wuta ba, amma zai rage mar azaba, ya zama shi ne mafi ƙanƙantan wanda ake wa azaba a wuta. Za a yi mar takalmin gidan wutar jahannama ya ringa tafasa kwakwalwarsa. Saboda me? Saboda bai ce la ilaha illallah. Duk yanda ya so manzon Allah, ibawa annabi kariya, i kashe masa dukiyarsa, ibada rayuwarsa a gare shi. To wannan irin gaɓoɓin kuma ba a fahim, ba mai gane su sai wanda ya san Allah. Idan ka fahimci Allah fa shi ba ruwansa da kai ɗan wane ne ko kai baban wane ne, kawai yana kallon ka ne a matsayin bawansa. Ka yi imani da manzon da ya turo, ka sha. Ba ka yi imani ba, kana cikin matsala. Allah ya sa an gane. Ba shi yasa Allah yake faɗa a gurare daban-daban ba, ranar alkiyama kowa zai zo mana ne a matsayin bawa, babu alaƙa a tsakani. Allah ya sa an gane. Shi yasa annabi ya gaya wa ‘yar uwar mahaifinsa Safiya, ice ki yi imani, in ba ka ba, ba zan iya tsinana miki komai ba a gurin Allah. Ya gaya wa Fatima irin wannan magana. Ya gaya wa sahabbansa ya ce kar wani ya saci kayan wani a lahira izo min da raƙumi a wuyansa yana kuka, ice wai in taimaka ma, babu ruwana. Na yi muku bayani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan cetuttukan zai tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ibn Kathir ya ce thumma takunu lahu ba'daha shafa'at fi inqadi man sha Allahu, ceto cikin tsamo man sha Allahu, ka lura fa, wanda Allah ya ga dama. Ka san ceton fa za a kira ni sai a ce kai malallan ka ceci abokinka Abdulrahman.
Ka gane? Ba wai kawai ce maza wai je kaka ceci mutum ɗaya ba. Salon akwai wata kirista da suke soyayya a ban shekara, kawai ne ce zai cece ta. Sai an ayyana wa zai yi ceton kuma wa za a ceta. Yawwa. Thumma takunu lahu ba'daha shafa'atun fi inqadhi man sha Allahu min ahlil kaba'iri, na masu aikata manyan zinubai, minan nari. Kaga masu aikata alkaba'ir ‘yan wuta ne, ‘yan wuta ne. Me alkaba'ir? Ƙarya, zina, shan giya, shan wiwi da shan fara da shan ruci da saɓa wa iyaye da satar kuɗin talakawa, duk wa'annan kaba'ir. Amma idan ka kaucewa kaba'ir fa, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Haka shi isa Imamu Ibn Hazm a cikin At-Talkhis yake cewa ɗaliban da yake wa magana a littafin, ya ce ku kiyayi manya-manyan zunubai, matuƙar kun kiyaye su kawai ku jira ku shiga aljanna. Saboda Allah ya alƙawarin zai share ƙanana. In Allah ya taimake ka baka wa'annan abubuwa, ka gode wa Allah. Zinan nan da ta zama ruwan dare ba ka yi, ba ka satar kuɗin wani, ba ka kaza, ba ka kaza, ka gode wa Allah. In Allah ya yarda kai ɗan aljanna. Shi isa kaga aka ce zai ceci masu aikata kabira minan nari, daga cikin minan nari, daga wuta, min ummatihi, na al'ummarsa. To kuma su ahlul kaba'ir in sun shiga wutan dawama za su yi a ciki? In dai ba sa shirka, sun ji wa Allah da la ilaha illallah mai kyau, to duk daɗewar da suka yi a wuta za a fito da su kuma a kai su aljanna. A wannan gabar zan karanta mana wata magana ta Imam Ibn Hazmin a cikin At-Talkhis li Wujuhi Takhlis. Maganar da farkon karanta ta da na yi ta tashi hankalina. Idan ana ma magana ta yawan ibada da jajircewa akan daidai na Ibn Hazm, har maƙiyansa suna bayani, amma ya zo yana bayanin maratib matsayin mutane a lahira, ifaru tun daga manya yana saukowa har ya zo kan waɗannan ahalul kaba'ir wa'anda za a kai su wuta su yi wasu shekaru, daga baya a ciro su. Sai Ibn Hazm ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, ayyuhal ikhwa, ya ku ƴan uwana da nake wannan rubutu saboda ku, laula anna azaballahi la yuhawwanu minhu shay'un, ba da ban azabar Allah ba a wasa da ita ba, ba a iya jure mata, wala yatamannahu aqilun, kuma babu wani mai hankali da zai so ta same shi. Ice la tamannaitu, da na yi fata da buri, an akuna min ha'ula'i, na zama ina cikin wa'ancan 'yan wutan da a ƙarshe za a fito da su, khawfan min khatimatu su'in, saboda tsoron da nake ji kar in mutu a arni. Hadisin annabi na fasabaka alaihi kitabu yake jin tsoro. Allah annabi ya ce za ka ga mutum yana aikin kirki mana, yana bin Allah, yana wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga Allah, watakila su ma suka ringa tallan sunna lokacin ana bin su a bugi, a kashe, a ƙwace matansu, amma sai dab saura zira'i ɗaya ya shiga mutu ya shiga aljanna, sai ya yi aiki irin na 'yan wuta, sai ya mutu akan wannan aikin, sai ya shiga wuta ya dawwama a ciki. Shi isa sai Ibn Hazmin ya ce, wallahi ba dan ba a jurewa azabar Allah ba, da na yi fatan a ce ina cikin wa'ancan ku tsiya dai gashi yau an fito da ni, za a kai ni aljanna. Ice wa a'udhu billahi mimma yujibul khuluda Ice ina neman tsarin Allah daga abin da zai dawwamar da mutum a cikin wutar jahannam. Wa yaqtadi jawabahu ta'ala idh yaqulu, ita bayani sai ya ƙara matsawa gaba, sai ya ce haza ala anna al-Hasan al-Basriya, sai kawo wata magana ta Hasan al-Basri, sai ice wannan magana a bisa cewa Hasan al-Basri rahimahullah zakara yawman mawqifa rajulin yakhruju minan nari ba'da alfi sana. Al-Hasan al-Basri, ka tuna yawmun ka alfi sanatin mimma ta'uddu, yini ɗaya a gurin Allah a lahira kaman shekara 1000 ne a duniya. Wanda ya je wuta a lahira ya yi shekara 1000 a wuta, shekara miliyan 1 a duniya. To ya zo yana bayani sai maganar wani da zai je shekara 1000, kai ya fi miliyan 1 ma ko? Ya fi miliyan 1. Dubu, ku dai lissafa, miliyan 100. To Hassanul Basari ya ce to in ya ɗau wannan lokacin, faƙala sai a fito da shi, sai a kai shi aljanna. Faƙala ya laitani zalikar rajul, sai Hassanul Basari ya ce da ma dai ni ne wannan mutum. Idan ka san rayuwar Hassanul Basari, ka san zuhudu da wara'u da tsoron Allah irin na Hassanul Basari. Ya ce dama dai a ce ni ne wannan mutum. Sai Ibn Hazmin ya ce wa inna ma tamanna al-Hasan, Al-Hasan al-Basri ya yi burin haza ya zama shine wannan mutumi ne, khawfan min khatimati shaqa'in, saboda tsoron mummunan ƙarshe, wa ayyamuta ala ghairil islam, da tsoron kar ya mutu a abin da ba akan abin da ba musulunci ba, fa yastahiqqal khulud fil nari fil abad, sai ya cancanci dawwama a cikin wuta har abada. Wannan ita ce yanda magabata suke. Ya ƙara matsa gaba, yace wa kanal Aswad bin Yazid ya ƙulu. Aswad bin Yazid, in ji Ibn Hazm, ya ce yana cewa ma hasattu ahadan, ban taɓa yi wa wani mutum hassada ba. Ka san me hassada ai? Kaga wani abun alkhairi a gun wani kasuda ma kai kake da shi. To ice ban taɓa yi wa wani mutum hassada ba, hasadi mu'minan qad dulliya fi qabri. Ice ban taɓa yi wa wani hassada ba irin hassadar da nake wa muminin da aka nuna kabarinsa. In aka ce kaga wani, kalle shi can, Muhammad ne ya mutu a musulmi. Ice yanda nake jin dama ni ne a ciki, ni ne shi, bana ban taɓa jin akan wani abu. Shi ma sai Ibn Hazm ya ce wa inna ma tamanna al-aswad, Aswad fa yayi tamanni da burin zalika wannan ne, li'annahu iza mata musliman, saboda idan shi ɗin ya muta yana musulmi, amina min al-kufri, ya kuɓuta ya aminta daga kafirci. Shi isa nake gaya wa ɗalibai, malanka maƙale wa littafin nan yana tare da kai, akwai tarbiyya a ciki. Amma abin da yanzu wasu suke nuna wa mutane, kawai kai abin da ka ga dama, kawai kai ɗan aljanna ne. Wasu mata suka yi ko ka ƙi musulunci ka zagi Allah, in dai kana son shi ruwa na sai ka shiga aljanna. In dai kana son shi ruwa ne kawai sai ka shiga aljanna. Amma kaga abin da magabata suke kai, kaga abin da su Hassanul Basari suke kai, kaga su Aswad abin da suke kai, kaga abin da su Imam Ibn Hazm Allah ya masa rahama suke kai.
To kuma ka tambayi kanka sai ka ce wannan fa a zamanin su. Mu kuma yanzu a zamanin mu fa, yanda ake tallan kafirci, wallahi billahi al'azim ba a tallan awara ko mangwaro haka. Kawai mutane ne ba sa iya gane kafircin saboda ba su da ilimi na tauhidi. Amma kana kunna gidan rediyo ba za ka yi awa ɗaya wasu ka ji an yi tallan kafirci, ko a yi tallan feminism, ko a yi tallan kaza, ko a yi tallan kaza. In ka kama gidan talabijin haka, ballantana social media. Yanzu ƙiri-ƙiri an fara faɗa, addini ne yake hana mu ci gaba, addini ne yake hana mu haɗin kai, kuma mun ba haɗin kan nan ba za a ci gaba kaza. A ga wannan menene wannan, musulunci ko kafirci? Kafirci, kafirci. A nan ya kamata mu tsaya saboda ƙwaracewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.